Bismillah rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa TV, kuma tafiya mabuɗin ilimi. Alhamdulillahi, yanzu muna wani gari da muka ce muku za mu shigo mai suna Gyambu, kuma muna nan fadar gwamnatin wato jiha, mataki na karamar hukuma. Muna tare da shugaban karamar hukuma na wannan yanki. Alhamdulillahi, mun kawo masa ziyara takanas ta Kano domin mu tattauna da shi, domin kun ga abubuwan da muka ƙetaro, kuma kun ga abubuwan da muka shiga muka nuna muku. To da yake an ce wato mai abin shi yake da abin faɗa, to shi yasa muka kawo ziyara domin mu ji daga bakin shi, shugaban karamar hukuma, wato Dr. Abubakar Abdullahi Jubulde, a chairman na local government, wato Sardauna Local Government. A ranka yarda, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mun same ku lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
To, mun gode Allah, insha Allah.
Ya muka same ku kuma?
A lafiya kalau.
To, Allah shi ƙara daraja.
Madalla.
Allah shi ƙara girma.
Madalla, ya hanya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
madalla. To, sannunku da zuwa.
Yawwa.
Sannunku da zuwa.
Honorable, mun shigo wannan yanki naku, kuma alhamdulillahi Allah ya ba mu iko mun zazzagaya.
To, alhamdulillah.
Mun ga abubuwan da muka gani. So masu kallo za su fara sanin masu so, shin wai honorable, yaushe kuka hau kujerar nan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yanzu dai ina ganin wata 3 kenan da hawan wannan kujera. Insha Allah wata 3 ne.
Wata 3.
Wata 3 insha Allah.
Na'am.
Da dan kwanaki.
Da yan kwanaki.
Eh, insha Allah.
To, alhamdulillah.
Na'am.
Allah shi kara jagoranci.
Amin ya rabbi, amin.
A kasancewar ba a daɗe a karagar shugabancin ba, to za mu ɗan takaita abin, duk da mun so mu zurfafa, amma tun da takaituwar zama akan kujeran zai sa mu abin nan. A rakar kafin ku hau wannan matsayi, kun san kalubalen da wannan yanki yake tattare da shi?
To, alhamdulillah, an sani sosai, domin na zama ɗan majalisar jiha so uku. From daga 2007 har zuwa 2019. An zaɓe ni so uku ɗan majalisar jiha a wannan mazaɓan ta Gembu.
jiha Da Gembu, na'am.
Domin Sardauna Local Government tana da mazaɓa uku. Akwai Gembu, akwai Bamga, akwai kuma Goje.
Na'am na'am
To, ni a Gembu nake, wannan mazaɓan nake.
Na'am na'am
To, because sabil da haka na ɗan san wayansu abubuwa wannan local government, insha Allah.
wasu
Na'am.
To, ranka abin da ya dan jawo hankalinmu kuma ya ba mu dama har muka tunkaro ku shine mun shiga lungu da saƙo. Akwai inda muka je da mota, akwai inda muka aje mota, akwai inda muka hau mashin.
Haka dai.
Akwai inda ma in ba a yi sa'a ba za a iya aje mashin din, duk da mu dai mun ce sai mun tafi a mashin din.
Haka dai.
To ranka duk inda muka ratsa, ƙauyukan da ke wannan area, za mu ga an liƙa poster na ɗan siyasa, ko da gida biyu ne. To shine muka ɗan tattauna da al'ummar wannan gurare na cewa shin 'yan siyasa nan suna zuwa gurin nan? Suka ce eh, suna zuwa lokacin zaɓe, amma idan kakar zaɓe ta tafi, to wani lokaci ba za mu gansu ba.
Haka dai.
Menene gaskiyan wannan bayani nasu?
Eto, suna da gaskiya, domin a gaskiya a lokacin zaɓe, kakar zaɓe kenan, ana samu ana zuwa sosai. To amma bayan zaɓe ba wai ba a zuwa ga baki ɗaya ba, amma ka san wanda ya zaɓe ka ya fi so ya ganka kullum. To kaga ya danganci aikinka da kake yi, kai kuma kai wani lokaci kana ganin an zaɓe ka, akwai ayyukan da ake baka na gwamnati. Wani lokaci aika, wani lokaci za ku je har kasan waje, wani lokaci za ku na Abuja, a za ku je nan, za ku je nan, workshop da sauransu. Akwai wayansu lokaci kamar in dan majalisa ne, kuna ƙoƙarin yin dokoki a jiha. To ba za ka samu zuwa lokaci a mazaɓanka kamar yadda su wayanda suke waje mutane suke so ka To amma ana zuwa lokaci lokaci, kuma wani lokaci ana aika ne, ana samun suwaye suka coordinating naka lokacin zaɓe, suwaye suka kuka yi aiki tare.
suke so ka zo ba, na'am.
Idan kaga ka dan kwan biyu baka zo ba, sai ka aike su. Amma ka san Mutanen mazaɓa sun fi so kai ka zo. To kai kuma, because of wayannan abubuwan da nake faɗa cewa ayyuka a office, sai ka ga wani lokaci ba za ka samu zuwa kullum yadda suke so ba.
Suke so su
Wayansu suna zo, ba wai ka zo ka ba su wani abu ba, amma su zo su ganka ne, su ga suna kusa da kai.
Na'am. Shi ne wanda muka zaɓa, gashi ya zo.
Gashi nan ya zo har gida, mun gaisa da shi. Wani ma ya zai koma gida ya ce na gaisa da waine da waine. To kaga wanda da wuya a samu, da wuya a samu a yanzu nan ka ce kullum mutum yana waje, ko gashi kuma aikin da ka sa shi yana yi, domin mu kaman su suka samu aiki. To kullum kuma kana son kuma ya zo gida, to wani lokaci yana ba mu wahala, amma ana zuwa insha Allah.
Labai, a cikin bayananka akwai wata nukɗa, ko kuma in ce akwai wani sakin layi da zan yi amfani da shi.
Na'am.
So da yawa akan samu matsaloli wajen ɗan aiken nan.
Na'am.
Idan aka tura aiken nan, yallaɓai, kuna bibiyan aiken nan?
Ana bibiya, amma kamar yadda ka faɗa, ɗan aike ba kowa za ka aika ba. A gaskiya wani lokaci wanda kuka yi aiki tare lokacin zaɓe sosai ma, idan mai fahimta ne za ka aike shi. Idan kuma akwai waɗanda kuma aika ba su isa inda kake so su je. Yawa, to sabila haka wani lokaci ko mu je da kanmu ko kuma mu samu wanda dai zai isar. Kuma most a time yanzu abin da ake yi, idan an kai ana sa a inda aka zannan za a bugo waya.
Na'am na'am
A bugo waya, tunda yanzu ko ina akwai waya.
Network.
Yawa, a buga waya cewa na aiki wani, ko kuma wani lokaci kafin ma shi ya je za ka aika, buga waya ka gaya wa mutane kaza da kaza kaza ku haru, na aika sako kaza a hannun wani zai kawo muku.
Saƙo ya zo?
To most a time wayanda aka ba su saƙon su kai, idan sun ji cewa sun san cewa za ka ji abin da ya faru, a da yawan lokaci sako zai je.
Na'am.
Amma kamar yadda ka faɗa, ana samu wayansu a ba su sako, sako ba su je ba. Sabila haka kuma yana sa su electorate wayanda suke can ƙasa su fusata da 'yan abin nan, ko 'yan ɗan takara ko kuma wanda suke kan kujera.
Wanda suke Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah, honorable, za mu iya cewa gwamnati tana tafiya ne da harshe biyu. Me yasa na ce da harshe biyu? Dole idan aka ce gwamnati ce aka zaɓe ta, dole ne akwai nasarori da za ta iya fitowa ta gaya ma al'ummarta nasarorin da na samu a matsayina na shugaban karamar hukuma da kuma abubuwa da na samun ma al'ummar da suka zaɓe ni.
Haka dai.
To a rakaɗe ka yi haƙuri, mun shigo garin nan kuma mun zazzagaya mun ga abubuwa wanda mu baƙi ne. To rakaɗe, akwai wani bayani da za a yi ma waɗannan al'umma na Sardauna Local Government a ɗan lokutan nan da kuke gani wanda za ku iya kawo musu wani ci gaba, musamman a ɓangaren abin da ya shafi hanyoyi, don shine babban ƙalubalen zan iya cewa ni dai abin da na gani wanda ya ɗan ɗaure min kai.
Haka dai.
Don kamar a wani ƙauye da muka je wanda yake da suna Madaga, Mun ga hanyar kuma mun je kasuwar.
Haka dai. Haka dai.
To abin da muka tattauna da al'umma shine, na farko ba hanya, na biyu ba wuta, na uku ba kwakwaran asibitin shan magani, wanda idan aiki ne ya taso ko haihuwa sai an ɗauko daga wannan guri da muka gani an kawo cikin gari, wani lokacin kafin a zo ma rai ya halin shi.
Haka dai. Haka dai.
Ranka a matsayin ku na shugabannin karamar hukuma, wani tunani kuke ma irin waɗannan yanki, musamman wanda za mu iya cewa suna cikin lungu na marasa galihu?
Haka ne. To na ma haka ne, gaskiya ne, kamar yadda ka gani, cikin abubuwan da yake damu mu a wannan lokaci a wannan local government, hanya yana cikinsu. Mun gode Allah, yanzu babban hanya idan yanzu an riga an ba da ita. Kun biyo hanya, kun ga abin nan, an soma aiki daga can Bali zuwa Baruwa zuwa ma Silbi, haurawa har zuwa har cikin Gembu. To wannan alhamdulillah an fara aikin. To a sauran abin da ya saura feeder roads, wannan wanda aikin da ake yanzu aikin federal government ne, shine yake abun nan. To amma wani lokuta ana samu a baya, ana samu hanyar federal government ne, amma kaga state government su yi, daga baya su state government da federal government su fahimci juna, a sake yawa, a sake abun nan. To amma wannan lokaci hanya abin da ya ɗauko daga Baruwa zuwa nan, federal government ne, ro NNPC, zaka gani rubuce NNPC su ne project. To su ne suka ɗauko. To babban abin da ya saura yanzu daga cikin headquarter na local government, na local government zuwa wayansu ward ward na waje garuruka da suke bayan gari, kamar yadda ka faɗa ma daga.
Hanya daga nan zuwa Madaga, na ganin tun ina yaro aka kankare ta. Ina ganin ba ku bi an yi hanyar ba. Ainihin babbar hanyar tana sama, daga Nguroje za ka ɗauke ta.
Mu ta mashin muka bi.
Yawa, to ta mashin za ku bi abin yanke ne ta Yawa, yanke za ku bi ta wayansu ƙauyuka.
Yanke muka yi. Ƙauyuka, na'am.
Yawa, to amma hanyar nan daga Nguroje zuwa Madaga, ina ganin in ban manta ba, ko daga ko 1984 ne ko 83 ko 84 aka yi grading. To tun lokacin har yanzu ba yi grading ba. Kwane abin nan shekaru kamar 5 ko 6 da suka wuce, community sun yi ƙoƙari su grading hanya, amma ka san ƙarfi, community ba su da ƙarfi. Sun yi dai iya sun kusan Madaga, hanyar ta tsaya. To yanzu da nake maka magana, hanyar ba ta da kyau ko kaɗan. To muna tunanin wannan gwamnati ta kusan ta shuɗe, ta yi iya daidai iya gwargwadonta. To amma za ta shuɗe, don ita ma ta fara hanyar zuwa Gembu ɗin. Akwai inda ta zo ta tsaya ne, yanzu federal government ta ɗauka daga inda wajen zuwa nan. To muna ganin insha Allah in an kafa sabuwar gwamnati, to za mu ƙara kukanmu kuma da 'yan majalisunmu da suke tarayya. Idan akwai wayansu projects da za su abun nan, za mu roƙe su su saka mana a cikin constituency project nasu wayannan hanyoyi da za su ɗauka daga Gembu zuwa bayan gari. To ina ganin hanyar da kace ka bi daga Nguroje, watakila ka bi da mashin zuwa Madaga, hanyar ita ce ma mai kyau. Watakila da Allah zai kai ka ta getarin nan ta Bamga ko ta gefen tafiyan mai Kabri zuwa Durufi, ko kuma zaka je Duniyaji. Duniyaji kan ba yadda zaka yi, dole ne ka hau mashin, kuma is a ward. Ward din ne ya fi kusa da Nguroje da ka wuce, amma dole sai ka zo garin nan kafin ka shiga ta nan, ka wuce wani ward kafin ka zagaya, domin ba hanya. To wannan duk insha Allah muna tunanin sabuwar gwamnati ko kuma in an kafa sabuwar gwamnati, insha Allah za mu yi magana a duba a taimaka a yi. Maganan asibiti gaskiya ne, mai asibiti biyu ne general. Akwai na Gembun nan da kuma akwai wata ƙauye ƙetare nan ba ta da nisa, Warwar, inda da mission suka zanna, amma yanzu state gwamnati ta riga ta karɓe daga hannun mission, yanzu asibiti gwamnati ne, ana kiran shi Warwar General Hospital da kuma General Hospital na garin nan. To cikin garuruka da ake so yanzu a samu asibiti, babban asibiti, shine kamar Madaga ɗin, kamar Kabri, kamar Bamga, duka wayansu abin nan, kamar Dunyaji, Nguroje, ko da yake ita tana kan hanya ba ta samun damuwa sosai, amma Nguroje, Kakara, duka dai ana son abin na asibiti. To wayannan wurare ana son babban asibiti. Kamar abin nan, lokacin da muke abin nan, nake member House of Assembly, an kai asibiti wajen, an samo asibiti daga federal government, amma aka ba iya an gama ba. Inda za ka wuce Madaga kaɗan, za ka wuce Madaga kaɗan kamar zuwa ta kan boda da Cameroon, kana wuce Madaga za ka ga asibitin tana nan hannun dama haka, just kusa da kusa kusa da Madaga. To amma an fara ta ba gama ta ba, amma babban asibiti ce. To in banda haka yanzu sai dai ana ƙoƙari da dispensary, which is man wanda nurses da kuma CHEW, community health officer suke mine, wuce akwai kuma abubuwan da ake yi wani lokaci, cases da ake samu a can wanda su ba za su iya su yi managing ba, dole sai an kamar yadda ka faɗa, idan haihuwa ta zama complicated, dole ne sai an kawo nan. Kuma ga complicated haihuwa, ga kuma ba hanya, to ana samun damuwa sosai. Ko kuma ba haihuwa ba, kowane irin cuta ma, rashin lafiya ana samu. So da yawa an rasu kan hanyar nan. Wannan kam yadda suka gaya maka haka ne. So da yawa an ɗauko, to ko girgizan mota a cikin mara lafiya a cikin mota ma ya isa shi ma ya abin nan ya ji rashin lafiyan ya karu, kuma har a zo in kwana ta kware sai ga an rasu. So a gaskiya muna son babban asibiti a Madaga. Wannan ko muna nema domin ana shan wahala. Shine gaskiyar magana, ana shan wahala magana asibiti.
Honorable, alhamdulillahi, duk da in masu kallo suka saurare mu, tunda muka ɗauko wannan fira ta ɗan takaitaccen lokaci, ya ɗan taɓo ma al'umma inda yake musu ƙaiƙayi, kuma insha Allahu rabbi muna sa ran cewa mahukunta za su duba wannan. Honorable, akwai, tunda har Allah ya sa ka zama memba ɗan majalisa har karo uku a wannan yanki, akwai wani abu da yake ya zamanto muku tauraro Haka za mu kira shi. Duk mutumin da yake Kaduna, yake Kano, yake Jigawa, Maiduguri, Borno, to kun zama tauraruwa akan wannan abin da zan magana a kai. To mu sani ba kuna da wani sirri ne ko wani tsari kuke da shi, ko wani abu ne daga Allah wanda za mu gani dai mu tun da muka taho, duk inda muka ga dama akan hanya muna tsaya mu ci abinci mu yi sallah. Za mu yi shimfiɗa mu ci abinci mu yi sallah ko mun daji kuma ko mun dare, haka muke tahowa ba ma fargaba. Ranka daɗe, yaya aka yi irin wannan kyakkyawan tsaro ya tabbata a wannan yanki naku na Taraba, musamman yadda kuke da ƙabilu da kuma al'adu da kuma addinai?
Na'am na'am Na'am.
Wannan wani sirri ne?
Wato alhamdulillah, zan baka misali da wannan local government, kuma ina tabbatar maka haka yake a Taraba a yanzu, a gwamnatin yanzu na haka yake ko ina in ka je insha Allah. Abin da ya faru, abin da yake faruwa, wato da zuwan wannan gwamnati, kamar baka misali da wannan karamar hukuma ta Sardauna, da zuwan wannan gwamnati ta zanna ta ga meye yake kawo wannan jama'an wannan wurin, don a wannan local government muna da kabilu sun kai kusan biyar ko shida. Muna da Mambila, muna da Hausa Fulani, muna da Kambu, muna da Kaka, muna da Fanso, muna akwai kabilan Ibo ma.
Mun gansu.
Kuma suna nan, suna da yawa. So wayannan kabilun duk gabaki ɗaya yanzu ana nan zanne lafiya kamar yadda ka faɗa. The reason is this: wato da zuwan wannan gwamnati sai da duba meye ne ya kamata a yi wa jama'an nan don a samu irin cece kuce. Yanzu ka je dan mai gona da kuma mai kiwo suna samun damuwan nan. To abin da aka zo aka samu, sai aka ce to bari, da masarauta ɗaya ce dama, cikin garin Gembu ne kawai ake da masarauta, babban masarauta mai daraja ta ɗaya.
Na'am na'am.
To sai gwamna ya zo ya yi yanka gunduma gunduma. Yanzu ma daga gefen da ka je akwai sarauta a wajen kuma ana ji ana kiran shi Bonduwa kuma, sarkin kuma yankin Madaga ɗin kenan.
Na'am, na'am.
Idan ka ƙetare nan za akwai Bonduwa Kabri, sarkin Kabri mai daraja na uku, wancan na kuma mai daraja na uku. Idan ka yi ta nan akwai Bonduwa Bamga, shi ma mai daraja na uku. Idan ka koma inda na ce maka ward da yake da abin nan dunyaji, akwai Nkum Kaka, su kuma sarkin Kaka shi ma da ƙasarsa. In ka zo Nguroje akwai sarkin Nguroje da ƙasarsa. In ka je Kakara akwai sarkin Bonduwa Kakara, shi ma sarkin Kakara. Nguroje akwai Lamidon Nguroje, Lamɗon Nguroje. So wannan abun da aka raba cikin garin nan kuma da sauran Mambila kasan gabaki da akwai first class, shine sarkin kasan, sarkin Mambila, shine yana ciki. To akwai hakimai kuma ta ko ina akwai hakimai, sai sauran akwai jaurakai a ƙasa.
Wato aka ɗai ban yanke ka ba, wato ita wannan gwamnatin da ta zo ta yi tsarin da muka baro, wanda duk wanda ya taso a ƙasar Hausa ya san da wannan tsarin. Kuma a wannan tsarin ne muka samu zaman lafiyan da muke ta neman irin shi.
Alhamdulillah, haka ne.
Duk aka kakkasa.
Aka kakkasa. Da yanzu idan dan damuwa ya tashi a cikin, sai sarki a ce ma akwai dan damuwa kaɗan tsakanin wani da wani, sarki zai ce, sarkin wajen ƙasan zai ce kar wani daga wani ƙasa ya shiga mishi ƙasa.
Madalla.
Sai ya samu mutane, dama hanyar mashin ne, sai a ɗan kakkabe hanyar na a tsaya a tsaya sa yan banga a tsaya nan, ba wanda zai shiga daga wani ƙasa. Ka shigo nan, ka shigo ƙasar mu, wai ka zo faɗa me ya haɗa ka, ka san abin da ya haɗa su, to ba wanda zai ji. To shi wannan abun ya kawo mana zaman lafiya a ƙasan nan, ya zawo mana zaman lafiya insha Allah na har abada.
Na'am, Allah.
Ba yadda ka ce ku tsaya ku ci abinci ku yi sallah, haka yake.
Haka muke, haka muka taso.
Ba wanda za da daddare da rana ne.
Har nan haka muke.
To haka ne, haka abun yake. To haka kuma yadda na gaya maka na Sardauna local government, haka wayansu local government ne a Taraba State an rarraba su ko ina an samu sarki. Sarki yana da bakin magana, in yace kai kar ku yana, sai ka ga
An matso da sarki cikin al'umma.
Cikin al'umma. Ga ƙarƙashin sarki akwai hakimi, Akwai jauraka, akwai ardo, akwai inda akwai Fulani akwai ardo, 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 ardo.
Hakimi.
Akwai inda akwai kabila, wayansu kabilun da na kira maka ina ko ba su kai zama sarki ba, ana ba su jauro ko ardo ko jauro ko wakili.
Sarkin Fulani.
Sarkin Fulani.
Wanda muka Wakilin Fulani.
Wakilin Fulani. Wakilin Fulani, yawwa. Kaga za ka samu jauron Fulani, wakilin Fulani, kaza kaza. Idan har ba ku kai ku zama sarki ba, amma kuna da wakili a majalisar sarki, idan wani abu ya taso sai a nemi wakili.
Madalla.
Kai a cikin kabilan ka na akwai waine waine, ka kira da wayanda manya manya a wajen, ku zanna ku magantu, ku fahimci juna. Kamar yanzu nan da nake maka maganan nan, sarkin Bonduwa na kuma ya kira ni da safen nan, ya ce ga abin da suka yi jiya da arɗo da jaurukai da manya da masu shanu ga baki ɗaya. Yanzu ranin nan shanu suna zuwa kori, domin akan tudu ciyawa ya yi karanci, sai kori. Kori kuma yanzu za a cire, an riga an cire abinci ga baki ɗaya. To an cire abinci, mai ya saura? Shanu za su yi kiwo. So da arɗo gefen shanu da jaurukai gefe masu noma sun haɗu ga baki ɗaya da dattijo dattijo wayan manya-manya, suka je zaurensa, suka zanna majalisa, suka tattauna yaya za mu yi, yaushe ne za mu sa ranar da shanu za su je kori, domin a tabbatar an sa ran da lokacin da an riga an cire.
An kwashe amfanin gona gaba ɗaya.
Alhamdulillah. To an gabaki da shanu sun je, sai wayan wurare a ce to ku tsaya nan ku yi dan Kange shi don a samu taki.
Dan kange shi.
A kange nan a samu taki, a cire a kange nan a samu taki. Sai ga duk inda shanu suka tsaya za su samu taki. Su kuma da lokacin noma sai ka ga abinci ya yi kyau.
Ya kyau.
To lokacin da ruwa ya sauko za a fara noma, shanu za su haura sama. A lokacin a sama kan tudu kuma ruwa ya yi, ciyawa ya dan tofu, sai a ga abin nan. So wannan abun ya kawo mana zaman lafiya a Sardauna Local Government, kuma Taraba gabaki ɗaya. Rarraba a raba gunduma gunduma, ko ina da masarautar nan, mun samu zaman lafiya sosai yanzu a mun ƙasar nan, insha Allah.
Alhamdulillah, Honorable, Allah kara muku zaman lafiya. Mu ma kuma muna roƙon Allah ya dawwamar mana da wannan zaman lafiya a yankunan mu gaba ɗaya.
Amin ya Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Abu na kusa da ƙarshe shine, Honorable, a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma, al'ummarka za su so su ji wani albishir, saboda duk lokacin da aka ce shugaba, to ƙoƙari ake a ji wani abu ne zai fito daga bakin shi, wanda wannan maganar kadai wani idan ya ji ta sai ya ji ya samu natsuwa. Wani albishir kuke da shi musamman wanda za ku iya furta ma al'ummar wannan yankin na Sardauna Local Government akan dan abubuwan da ya zamanto ya matse musu, wanda wato su saurara roman demokuraɗiyyar da ake magana, su ma za a ɗan yayyafa musu?
To alhamdulillah, na farko idan dai a wajena ni, idan abunsu ne shiga hannuna, ina son tabbatar musu ba zan ci abinci da aka ce ko kuɗi ko harka a raba don nan. In tabbatar musu ni na farko ba zan ci ba. Abin da aka ce a yi musu zan yi musu, shine na farko. Na biyun kuma duk abin da wannan ta gefe na kenan. Na biyun kuma duk abin da ya zo daga waje wanda ya kamata ya je wajensu, zai je wajensu. To na huɗu, wato a wannan gwamnati insha Allah, na ɗazu na ce musu wannan gwamnati ta kusanta shuɗe kamar wata 6 ko wata 5 da sauran.
Muna roƙon Allah ko da ta shuɗe ku dawo.
Dawo, dawo. To insha Allah idan an dawo, gwamnati za ta zo insha Allah. Muna tunani idan har bakinmu za a iya aji abin da za mu yi magana cikin abubuwan da ka ƙirga nan, su ne kamar ina ganin kamar tun da ka je ma daga ƙauye na ne, ka je inda nake ne, kuma na san abin da yake damun su. To cikin abubuwan nan da aka faɗa ta maganan asibiti da maganan hanya, insha Allahu za a buɗe, kuma da ruwan sha.
Ruwan sha.
Da ɓangaren ruwan sha da kaga amma da haka, ko da yake yanzu ba ta aiki, lokacin da nake memba ne na kai wajen.
Duk sun mana bayani.
Lokacin da na kai na abun nan. To kuma da issue na magana malaman makaranta, don wurare da yawa yanzu makarantun primary school ba abun nan, da masu aiki a asibiti, ƙananan asibiti, dispensary dispensary.
Na'am, na'am,
Insha Allahu idan an samu zama a nan, an zauna, an abun nan, an natsu, duka za a nemi yadda za a tura musu masu aiki a wajen, insha Allahu.
Na'am. To Allah subhanahu wataala ya baku iko, kuma muna roƙon Allah ya ida nufi nufin da kuke da shi na alkhairi akan al'ummar yankin ku.
Amin ya Rabbi.
Allah ya ta ci gaba da baku wannan dama.
Amin ya Rabbi.
Domin mun yi addu'a kuma muna kan addu'a, saboda matafiyi manzo Allah ya ce addu'a sa karɓaɓɓa ce.
Haka
Tsakani da Allah, da muka shiga wannan yankin mun yi addu'a, mun ce Allah ya tado da ɗan wannan yankin mai kishi wanda zai taimaka musu.
Insha Allah.
To Allah ya baku iko.
Amin ya Rabbi.
Sai daga ƙarshe, ranka ɗe, wata shawarwari za ka ba al'umma musamman na yankin da ba na kaɗai, musamman manoma da makiyaya da Fulani, da yanzu kowa ya riga ya san taban da aka yi ma Fulani a wannan ƙasa, kuma ba komai ya ja wannan ba sai a za mu iya cewa son zuciya Da kuma rashin adalci ga wani yankin.
Haka dai. Haka ne.
Wani shawara a matsayinka na shugaban karamar hukuma za ka ba al'umma Hausa Fulani na Najeriya domin a samu ɗinkewa da zaman lafiya kamar yadda kuke a wannan yanki?
Madalla. To, na farko, kafin in an maka wannan tambayan ka, mu a nan tukuna, a nan local government, muna zaman lafiya, kuma ina roƙon jama'a na su ci gaba da zaman wannan lafiya, mu zanna lafiya, mu fahimci juna, kamar yadda na saba gaya musu cewa idan ko wani ɗan rashin jituwa ya same su ko tsakanin mutane biyu, a nemi mai anguwa, a nemi ardo, a nemi jauro, kar a yadda a zo wajen alkali. Wannan kullum ina gaya musu, a zanna tsakanin su, a fahimci juna. Idan an fahimci juna a tsakanin su, gobe in sun haɗu za su gaida juna, za su ci gaba da mu'amala mai kyau. Amma idan har an ce an zo gaban alkali, to sai a ga abun ya ɓaci.
Sai gaba ta shiga ciki.
Yawa, to domin ƙasan nan muna da abubuwa da yawa ƙasan nan wanda yanzu ba a samu an tafi nashi ba, ba a samu an abun nan ba. Kaga ma'adinai da suke wannan ƙasan, wato idan an ce za a yi maganar ma'adinai, kamar a ce sapphire. Idan an ce za a ɗebi sapphire, sapphire a duba daga Sri Lanka sai nan ƙasan, kyau sapphire daga ƙasan Sri Lanka sai nan ƙasan. To idan an ce an zanna lafiya, to wata rana za mu samu wanda zai zo mai ƙarfi, wanda zai zo ya yi mana aiki akan abin da ya kama sapphire nan. Na biyun kuma gold. Muna da gold yanzu a ƙasan nan sosai a wannan ƙasan. To shi ma idan an zanna lafiya, wata rana za a samu wanda zai zo ya buɗe mana wannan wurin, mu samu mu yi tapping revenue, mu yi tapping kuɗi, abin da zai developing wannan wurin. Wannan ƙasan just ana kiran Obudu, ban san ko ka taɓa zuwan Obudu ba, Obudu Cattle Ranch. In ka je Obudu za ka ga yadda aka gyara Obudu, wajen tourist center ne, inda masu zuwa lokacin da muke house can muke zuwa wani lokaci, mu je mu zanna, mu yi workshop, mu yi wayansu abubuwa, rubuce-rubucen mu lokacin hutu, ko kuma lokacin da in an ce akan mu je kasan waje, mu je mu zanna mu bata kuɗi, sai mu je Obudu, mu je mu samu iska mai kyau. In ka ga yadda aka gyara Obudu, to Obudu nan yana nan kaman a ce 5% of a hill from Sardauna local government, don extension ne na Sardauna local government har Obudu River, Cross River State.
Na'am, na'am.
So Obudu yadda take girman Obudu nan, just 5% of the hill. Idan an ce za a yi developing wannan as a tourist center a nan, to wallahi ba wanda ba zai zo nan. Akwai da an yi magana za a kawo a airport a nan, ana kai maganan football abin nan, international football pitch a nan, high, ana kira high altitude training center ana nan. Akwai filin jirgi ana so, akwai hotels ana so a gina nan. Uwa uba maganan dam, wanda an daɗe tun ba a haife mu ba ana magana, har yau, har zuwa wannan gwamnati an abun nan an kafa, an sa mana minista mana Taraba State, daga Taraba State a harkan lantarki, amma duk Allah bai tabbatar ba. To a kaga wayannan abubuwa, insha Allahu a lokacin da muka samu wayannan abubuwa, ko wutan nan kasa, shi yasa yanzu mu kar in koma in ce na shiga dan siyasa, muke roƙo a zaɓen mana ɗan arewa, domin shi ne muke gani watakila zai duba cewa wannan lantarki an yi the whole of the country, har a ba a Kamaru da sauransu na ta abin nan. To idan har da za mu samu wannan aikin wannan, insha Allahu za mu ci gaba a arewa ma gabaki ɗaya.
To, honorable, mun gode sosai da wannan lokaci da ka bamu.
No.
Kuma waɗannan abubuwa da ka faɗa abubuwa ne wanda duk wanda yake ƙarƙashinka a wannan yanki ya ji abin da ka faɗa, kuma insha Allahu rabbi manufa ce mai kyau, kuma Allah ya ba ku iko gabatar da wannan shawarar ga al'umma, musamman kabilu da sauransu.
Ko na manta tambayan ka na Na'am. Na'am, to shawara na gama da Sardauna local government, in particular to the state and country, kamar yadda da yawa yanzu ake faɗa ana samun zaman lafiya a wurare da yawa, wayansu wurare kuma ana samun uprising here and there. Ina roƙo duk wanda an san cewa gwamnati gwamnati ce, duk inda gwamnati ta san cewa akwai al'umman da aka ana musguna mata, Ta gwamnati ta tabbatar da shiga tsakani.
Tsakani.
Yawa, shiga tsakani. Bai kamata cewa a ga wayansu al'umma ana musguna musu ba, wayansu kuma suna abin nan ba. A shiga tsakanin su, a fahimci juna, a zanna lafiya. In Fulani ne, in Hausawa ne, idan kowa da kowa a bashi, a yi mishi adalci.
Kowa a yi masa
In adalci, to za a samu zaman lafiya. Don wayansu lokuta za ka duba wayanda suke barna a wayansu wurare suna fita suna faɗa, an yi mana haka, an hana mu haka, an hana mu haka. To gwamnati ta shigo ciki, abin da aka hana su in an hakkin su ne a ba su, sai a samu zaman lafiya.
Na'am na'am
Sai gwamnati ma ta kwanta, ta kwanta, ta yi bacci da idon ta biyu a rufe.
Ƙwarai kuwa.
To sabili da haka, don Allah kowa a zanna lafiya, gwamnati kuma ta yi adalci don a samu zaman lafiya. Don in gwamnati ta fuskanci gefe ɗaya ta bar ɗaya, to don a samu matsala. To wani lokaci ko sai ga an fuskanci ana tare da wanda bai da gaskiya. A duba wanda yake da gaskiya a bashi gaskiyan shi, wanda bai da gaskiya a bashi rashin gaskiyan shi, a gaya mishi bai da gaskiya, sai ga an zama an zanna lafiya.
To alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, a yi haƙuri saboda lokaci, ba wai don firar ta ƙare ba. Idan muka ce za mu yi ta tayi nan sai mun kai awa 2 saboda abubuwan da muka kallo ma idanmu, kuma kun san bakin na bai shiru. A nan za mu dakata insha Allahu rabbi, sai kuma wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. In Allah yarda, tunda mun zo gida mun ga gida, to dole ne ko mu riƙa zagayewa insha Allahu. A nan za mu dakata. Muna mika wato gaisuwanmu da kuma jinjina ga shi honorable da ya bamu lokacin shi muka tattauna da shi, da kuma al'ummar wannan yanki na Sardauna. Muna wato godiya matuƙa da aka arshe mu kuma aka bamu dama muka samu abin da muke so. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakata. Kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci in mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalam. Honorable, mun gode. Allah ya saka da alkhairi insha Allah.